1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 18 ga watan bakwai shekara 2024 shekara ta miladiya. To a irin wannan dare, daren Juma'a, muna karanta wannan tafsiri na malam mai suna Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alkur'ani mai girma. Allah mishi rahama ya gafarta mishi, Allah ya karɓi ayyukan shi gaba ɗaya.
Amin.
To har yanzu dai muna nan Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 32, min ajli zalika. Tawaddal.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات، ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات، ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
To yau Allah na gaya mana cewa domin abin da Ƙabil ya yi Mahabil ya kashe shi, shine farkon kisa tsakanin bani Adam. To min ajli zalika, domin haka, allazi fa'ala Qabil, abin da Qabil yayi, katabna ala bani Isra'il, sai muka wajabta akan bani Isra'il. In kaga kataba, yani wajabta akan bani Isra'il hukum al-qisas, hukuncin na qisas. To mene hukuncin nan? Annahu man qatala, annahu ya al-sha'n shine man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da wai yayi wani kisa ba ne shi ma, ba tare da wani rai wanda qatalaha ya kashe ta ba, aw bi ghairi fasadin, ko ba tare da wai wani fasadi atahu fil ard yanda zo da shi a duniya ba, irin fasadi misalin shi min kufurin, kaman kafirci, aw zinan ko zina, aw qata tariq ko yanki hanya, wato yan fashi, aw nahwihi, ko makamancin irin wannan. To wanda ya ɗauki rai ba tare da wayannan abubuwa ba, faka'annama qatala an-nasa jami'an, kamar dai ya kashe dukkan mutane ne, jami'an dukansu. Wa man ahyaha, kuma wanda ya raya rai, faka'annama ahya an-nasa jami'a, kaman ya rayar da rayukan mutane ne gaba ɗaya. Qala Ibn Abbas min haythu intihak al-hurmatiha wa sawniha, wato kaman ya wai daga wurin yadda ake cin zarafin haramci da darajar rai, wa sauniha, da kuma kare ta. Walaqad ja'atuhum bani Isra'il, yani lalle bani Isra'il, rusuluna, manzanninmu sun zo musu, bil bayyina, da hujjoji bayyanannu, mu'jizat, mu'jizozi ga sunan. Thumma yana kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrimun. Sannan bayan haka da yawa daga cikin bani Isra'il, daga cikin su a cikin duniya, musrifuna, masu keta haddi, mujawizun al-hadd, israf shine ka keta haddi, bil kufri, da kafirci, wal qatl, da kisa, wa ghairi zalika, da wani irin wannan abu. To shine dalilin da Allah ya dawo da qisas. Walakum fil qisas hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Wanda ya kashe a kashe shi. Kuma wannan hukuncin nan da ya ce bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard, ba mai zartar da wannan hukuncin nan sai shari'a mutane, shari'an Allah. Duk wanda ya kashe wani rai ba da shari'ar Allah ba, to yana cikin masu fasadi a cikin ƙasa, yana cikin masu kashe al'umma.
Sai da shari'a kada yake iya kashe mutum. Wannan fasadin kuma min kufrin aw zinan aw qat'i tariqin aw nahwihi, cin dukiyar mutane bil batil. Duk wanda ya kashe rai domin wayan abubuwa, Allah zai ya ba da sakamakon yadda za a yi da shi. Wannan ya nuna Allah yana son wato kafin a kashe mutum sai an taka tsantsan. Shi yasa wani hadisi ya zo, idra'u al-hudud bil shubuhat. Da an samu wata shubha ko ya take, to a kaudar da yin haddi akan mutum, sai dai ya bayyana bayani wanda yake kana da hujja wurin Allah kafin ka ɗauki hannunka da sunan shari'a ka kashe mutum. Amma abin da ake yanzu, mutum ko da ya maka laifi ne, baka da iko ka ɗauki hannu ka kashe shi, sai an gurfanar da mutum gaban shari'a. Allah ya tsare mu. To wannan ya ce hukumu man taqaddama idza dhukira fil Qur'an biduni qaidin sara hukman fa hukmana sara hukmana fa wajaba alaina an nahkuma bihi. Hukuman taqaddama, in kun ji an zo maganan hukuncin wanda ya gabace mu, ba zuba bani Isra'ila min ajli zalika katabna ala bani Isra'il, bani Isra'ila ka rubuta ko? In kun ji hukunci an faɗa Qur'ani an ce bani Isra'il ko wata al'umma as-salifa wadda ta wuce, biduni qaid, ba tare da an kawo qaidi ba, shi ma wannan hukuncin musulmi ne, saboda haka ya wajaba kan mu mu yi hukunci da shi. Saboda haka kan mu kashe rai sai wanda ran da ta kashe, sai wanda ya kisa. Haka nan kuma wanda ya fasadi cikin ƙasa. Wannan fasad da wannan aya, Sheikh bin Baz da malaman Saudiya suna cewa ana iya amfani da shi da aka ce wa nahwihi, wanda aka same shi da muyagun ƙwayoyi, cocaine, sauransu dai masu maye, ana iya kashe shi wanda aka same shi yana sayar da su, domin mai fasadin fil ard, yas'auna fil ardi fasadan, suna kawo fasadi masu sayar da irin wayannan muyagun. Me yasa suka ce? Domin mutum suna sa da idman, mutane su zama ba sa yi sai da su. Sannan kuma in mutum bai samu ba, har kisa ma zai iya yi don ya samu kuɗin da zai yi. Saboda haka saddu zari'a, don hana kange mutane daga kisa, don haka saboda haka a kashe wanda yake tarwiji, wanda yake kawo yana sayarwa. Don barna da suke a cikin ƙasa. Shi kuma malam yana ganin akwai ɓarnan hakika, amma in sake ɓarna mai ba tare da ƙaidi ba, to kuma ba sai iyakan wanda ya kamata a kashe shi ba. Domin sadda zari'a a ta'zir bai kaiwa zuwa ga haddi. Misali ma, wanda aka same shi yana shan koken din, yana sha, gashi nan ma yana sha, shari'a bata kashe shi ba, sai da mai bulala na muskir. To in wanda ke shan bata kashe shi ba, ya wanda ya ɗauko za ta kashe? Saboda kana gani dai a musu ta'zir banda kisa, ba da ayan nan ba. To mai koken in ya kawo koken yana lalata al'umma, amma kowace al'umma yake lalata ko lalatattu yan uwan shi?
Lalatattu yan uwan shi.
Domin na tabbata yau da an kawo koken a nan, ba zuba da shi za ku yi ba?
Bai da amfani ga.
So bai iya cutar da al'umma, sai dai wanda al'umma ta basu lalatattu. To amma shugaban da aka ba shi kuɗin ku ya asibiti, ya gyara makarantu, 'ya'yanku su yi karatu, ya gyara hanya a barin hatsari, ya tattara kuɗin ne ya kwashe shi, ya je gina katon gida, ya sayi babban mota, yana jin daɗi shi kaɗai, haza mufsid fil ardi koko mai gyara na duniya? Ɓarnan shi da ɗauko mai koken, wani fi ɓarna?
Na shi ya fi girma.
Eh?
Shi umuma ne.
Shi yasa da ɓarna ta yi ɓarna a Ghana, Rawlings ba musulmi ba ne, amma da ɓarna ta yi ɓarna, abinda ya da hau mulki sai ya tattaro duk shugabannin gaba ɗaya. Ina kai su?
Lahira.
Ya ce kai su lahira.
Kwarai kuwa.
Don shugaba ɓaci, ɓarnar shi ya fi ɓarawo. In shugaba ya ɓaci, al'umma gaba ɗaya za ta lalace. Shi ne muke gani yanzu. Har masu tsare dokan su masu dinga karɓar rashawa. In kowa na rashawa, alƙalai su dinga karɓar rashawa. Yau in dai abu ya haɗa ka da alƙali ko shari'a, ya kake ji? Kana ji haƙin ka zai fito? Sai dai kana da me?
Kuɗi.
Sai kana da kuɗi. Ta al'umma kenan ta lalace. To amma duk da haka baya halatta wani ya ɗauki hannun shi ya zartar da shari'a, ko da ta shari'a ta kashe mutum, shi da hannun shi ɗauka yayi, sai dai ya koma wurin wa hukuma ya kamata ta yi. Shi yasa irin kisan nan da yara suke yi kaman kafurai masu ɓatanci zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ɗauki hannu doka a hannunsu su yi kisa, shi ma yana cikin fasad fil ard. Hukumar shi kisa ne, amma me kai aka ce ka yi? Shari'a sai ta ita za ta yi. To kun ga da ya zama muna kisa yadda muke so, kowa sai zama da kayi saɓani da mutum kisa, ƙabilu su ta kashe juna, a yi ta fasadi a cikin ƙasa domin ba abin da Allah ya yi. Saboda haka wannan hukunci ma ya wajaba a kanmu. Shine mala ya ce thumma lamma zakara hukma man qatala nafsan, sai kuma Allah zai ambaci hukuncin wanda ya kashe rai bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba, fa kana martakaba dhanb, kamar dai ya yi wani babban zunubi, min qatlin nas jami'an, na kashe dukkan mutane gaba ɗaya. Wa alhaqa bihi hukm al muharaba, sai yanzu Allah zai zo ya hada da shi hukuncin masu fashi. An ce mutum dan fashi ne, shine mai tsare hanya, yana karɓan kuɗin mutane ko ya kashe mutane ko ya karɓi kuɗin su ko ya shi yan fashi, muharaba. To wannan ayar da za ta zo ta zo kan muharaba ne. Shine Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To sai Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, inna ma hasb, kawai ga abin da za musu masu yaƙin Allah da manzon shi, bi muharabatil muslimina, suna yaƙin musulmai, mithl al-urayinin, uraniyin qaumun min Uraina, wasu kabila ce ta Larabawa, Larabawan daji, qabilatu min al-arab, qadimul Madina, suka zo Madina, Akan sunan za su musulunta, wa hum marda, ko da yake a Madinan ne istawkhamuha, Madina ne suka ce yanayin Madina ya musu wato iska da yanayin Madina, dan mutane sun saba da sahara, da suka shigo birni sai suka fara masassara. Fa'adhina lahum annabi sallallahu alaihi wasallam an yakhruju ila al-ibil. To dama an kawo raƙumma na sadaka, sai ce to ga su raƙumma sadaka ya can, ku je ku ɗauke su ku yi sahara da su, ku shiga nan rairayi, ku je inda kuka saba kuna shan, yashrabuna min abwaliha, kuna shan fitsarin wannan raƙuma, Albani hada da nonon su, ku je kuna sha. Falamma sahu, da suka ji daɗi jikinsu ya warware, suka samu lafiya, qatalu ra'in nabi. Shi wannan da aka sa shi yana kiwon wayannan raƙuman sadaka, da shi suka tafi, da suka warke sai suka kashe shi, suka kori raƙumma, sun ga dukiya, suka kashe shi, suka sace raƙuma. Qatalu ra'in nabi wastaqu al-ibl, suka kore wayannan raƙuma domin sun ga kaman garaɓasa. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna yawo a cikin ƙasa fasadan, masu fasadi, bi qat'i tariq, da wato suna yin fashi a hanya. Me jaza'in su shine wannan sakamakon su. Amma kafin mu je ga maganar sakamakon su, mutanen daji in sun shigo gari suna samun zazzaɓi a wannan zamani, influenza, domin virus ɗin da take wurinsu daban take da virus ɗin da ke mutane. Shi yasa da yawa ba ƙauye in ya je haji da kyar ya dawo ba mura. Kusa wannan domin me? Wani ya ɗauko tashi influenza daga Afghanistan, wani ya ɗauko tashi daga ina, wani ya ɗauko tashi daga ina, shi kuma ya ɗauko tashi daga me? Afirka. Ya ba 'yan Afghanistan su yi mura, 'yan Afghanistan su bashi nashi ya yi me? Ya mura, sai yastahumu almadina Makka. To mai maganinta shine ka samu ka keɓe inda baka samun infection, kuma ka samu abinci mai kyau kana ci, da kanshi jikin shi Allah ya yi mishi sanadirin da zai magani ya warke. Sannan kuma wayannan raƙuman da ke Madina su ma suna ɗaukan wayannan virus ɗin, sai su fitar da antibody a cikin nononsu. Saboda haka in ka sha nonon dabban da ke wannan garin yana maka magani. Daga nan ne aka samu allurar rigakafi. An yi wani cuta ta game duniya tana kashe turawa, sai tura mutanen Turki suna musulmi, suna da ambasadan Ingila a ƙasansu. Sai matar ambasadan Ingila ta lura wani abu da aka yi wannan ciwo bubonic plague, sai aka lura saniyar da aka sa ruwan kurji na mai wannan ciwo don kashe mutane yake, amma yana sa abin nan fito kuraje da ruwa, sai ruwan kurjin a samu ciyawa, a samu ciyawa, a samu ciyawa, a ba sani ta ci. In ta ci nonon saniyan nan, in an sha sai a warke. Domin saniya ta ci wannan cutar, sai jikinta ya fitar da maganin cutar, kuma magani ya fito a nononta don ta ba ɗiyarta ita ma mai ta warke. Saboda kai ma in ka sha sai ka warke. Wannan ambasadan, matar ambasada ta je Ingila ta gaya musu ga abin da je na gani Turkawa na yi, musulmi muka fara. Shi ne suka ce sai aka gane, ah, kasan bature da bincike, suka gane, oh, ashe ƙwayar cutar ne in saniya ta shiga jikin saniya, saniya sai ta fitar da antibody, antibody sai kuma ya zo ya kashe wannan. Sai suka gane, ah, to ashe ƙwayar ma maimakon mu ba saniya ta ci, a yi ma ɗan adam mana wannan ƙwayar, a sa mata maganin sinadarin da zai rage mata ƙarfi, a yi ma mutum allura kanta. Kamar yadda ya a saniya, haka shi ma jikin mutum zai fitar da sinadarin da zai yi maganin wannan cuta, saboda haka ya kare shi nan gaba da wata cuta ta same shi.
Mu muka haska musu yanda ake alluran me. To yau dan jahilci mu sai wani zai ce maka rigakafi haramun, an ce za a yi polio za su kashe ku. Eh, Allah yake ce mana idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi. Da sun ji wani abu kawai zai a tashi akan mimbari, haram, haram, haram. Wasu na tsammani haram ɗin nan abu ne mai sauƙi. Allurar rigakafi. Shi yasa yanzu yaro da an haife shi za mai allurar rigakafi tuberculosis, za a mishi measles, bakon dauro. Kun san bakon dauro na measles ɗin nan ciwon turawa ne, fitowansu su kama duniya shine suka watsa shi a duniya, German measles. Kun san bakon dauro ko? Kun ga ma Bahaushe na kiran shi me? Don ba san shi ba. To yanzu ana mai allura, da yaro daga haife shi sai mai alluran bakon dauro, saboda ka koda ya kama shi ba zai mai tsanani ba, ya wani lokaci yana sa kauta ma da tari, pneumonia da ya kashe yaro. To amma yanzu fa measles, yellow fever, cholera, meningitis, hankarau, duk akwai maganin shi, duka allurar rigakafi. Suna mutane a zuwa tsoratar da su, wai za a hana ku haihuwa. Yau inda za ka yi maganin da in an yi shi ba a haihuwa, za ka yi kuɗi ka zama kusan Bill Gates, don ana neman. Kun gane? Ana neman maganin da in an yi shi a daina haihuwa. Kuma abun mamaki, ba wai kafirai fa kadai, har musulmai ce za a hana ku haihuwa. Sai muka ce to ko makarƙashiya ne masu son mu mutu ne, yaran mu ba musu rigakafi su yi shan inna su yi kaza. Yanzu poliomyelitis da aka matsa aka daɗe ana ta campaign, yanzu da wuya kaga yaro ya zo da irin wannan ciwon inna, an yi maganin shi alhamdulillah. Cin zanzana, inda za ku duba uwayenmu da za ka gansu da cin zanzana, yanzu kaga mutum da cin zanzana? An yi polio lokacin Sardauna aka yi wannan allura aka gama da shi. Abin da sa nake muku wannan bayani, ku gane fa, ku yi hankara, ku yi hattara. Al'amarin da yake mu'ayan gashi ana gani da ido, malamanmu suna kuskure, to balle wanda ba a gani da ido. Ha antum haula hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum. Abinda muka gashi nan ilimi ya fito, amma malaminmu yana nan daƙiƙi, yana nan mene, wanda kalma zan yi amfani da shi?
Shikenan ba shi haka.
Bai fahimta. To wannan shine zai nuna maka hanyar gaibu, hanyar aljanna. Shi zai nuna maka hanyar aljanna. Saboda haka dole musulmi, kamar yadda farkon wahayi ya zo iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya zama karatu da ilimi da bincike shine addinin mu, ilimi. Kuma duk wanda ke so ya halaka musulmi to ya hana su karatu, ya hana su karatu. Wannan karatu kuma na addini, na shari'a, da kuma karatun zamani na sanin kimiyya da sauransu. Duk musulmi san shi ba, shikenan za a galaba su. Yanzu ba galaba mu sai da wannan ilimin. Saboda haka Allah shirye da mu. To me ne Allah ya ce za a yi musu masu wannan fasadi cikin ƙasa, masu amrobas? An yi ƙattalu, a kakkashe su. Ƙattalu ba an yi ƙattalu ba, a yi ƙattalu, a kakkashe su, domin suna da yawa, a kakkashe su. Au sallabu, ko a kere su. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu da kafa, min khilaf, a saɓani, a yanke hannun dama da kafar hagu, ko hannun hagu da kafar dama. Ai aidihim al-yumna, wato ya hannayensu na dama, wa arjuluhum al-yusra, da kafansu na hagu. Domin wanda aka yanke mai hannun dama da ina shi na bindiga. Aw Yunfa min al-ard, ko a kore su da ƙasa. Lil ataf aw lil ataf aw ɗinnan Wato ana ataf ne wa takhayyur ko ana zaɓi. Wato liman kana da iko, wato liman a imam shugaba, mukhayyarun fi uqubatil muharibin, an bashi zaɓi yanda zai yaƙi wato masu fashi. Idza lam yaqtul ahadan, in ba su kashe wani ba lokacin da suka yi minan nas. Wa amma idza qatala ahadan, in kashe mutum ɗaya, in ba su yi kisa ba, sai ka duba halin su, kana da zaɓi ka yi musu wanda kake so. Amma in sun yi kisa, fala budda min qatlihi. Amro ba in dai kisa dole ne sai an kashe shi, amma in bai kisa ba to sai a duba gani. Wani bai kisa ba amma duk da haka za kashe shi. Wa alaihi Malik, akan haka ne Malik ya tafi. Wa qila, wani kuka ce aw litartib, aw ɗin nan ba ataf ba ne, tartibi ne, al ahwal, halayen yanda suka yi. Fal qatl liman qatala, za a kashe wanda ya kashe faqat. Wa sulb, kuma a kere liman qatala, wanda ya kashe, wa akhdha al mal, kuma ya ɗauki dukiya. Wal qat, wanda za a yanke, liman akhadha al mal, wanda ya karɓi dukiya kadai, walam yaqtul, bai kashe wani ba. Wan nafi liman akhafa faqat, kuma korewa daga ƙasa ga wanda ya tsoratar kawai. Yayi amroba, ya tsoratar, bai kashe ba, bai ɗauki dukiya ba, to wannan sai a kore shi daga wannan ƙasa. Qalahu Ibn Abbas, Ibn Abbas ya fata shi radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da mahaifin shi. Wa alaihi Shafi, haka nan ma Shafi'i yake. Wa sahu qawlaihi, kuma mafi ingancin maganan Shafi'i, anna salb, shi kerewan, ba'd al-qatl, bayan kashe sannan kuma kere su a gani. Wakila qablahu, ko a ce a'a, kafin a kashe shi sa kere shi qalilan, kaɗan. Wa yulhaqu bin nafi, ana haɗawa da wannan korewa da ake ma ashba fi tankil min al-jins min al-habsi, abinda ake wato yulhaqu bin nafi, korarwa, ma ashbahu fi tankil min al-habsi, zai yayi daidai da yanda za a iya mutum horo bil habsi a gidan yari wa gairihi. Tunda yanzu baka iya koran mutum ka ce yayin fa min al-ard, a kore shi daga ƙasa. In ka kore shi ba inda zai je ma ƙasar mutane ne. Da ba daji ba ce ya daji ko ya je darul harb, to sai dai habs, sai da tsare mutum a gidan yari. Zalikal jazaa'ul mazkur, to wannan sakamako wanda aka ambata, lahum khizyun, wannan wulakanci ne, dhil fi dunya, a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma, huwa azabun nar, wato wuta. Wato masu muharaba, armed robbers, masu fashi, ga sakamakon su, a kashe su in sun kisa. In sun kisa kuma sun ɗauki abin a kere su, a sa su kan cross har sai sun mutu. Shafi'i ne na tsammani za a sa su cross bayan kashe su, a sa su ko dai a kashe su da takobi ko da bindiga, ko a kere su a ba su kwana 3 za su mutu, ko a yanke hannayen, hannu da ƙafa, ko a kore su a sa su a ɗaure su ɗaurin talala. Wannan wulaƙanci ne gare su da kuma azaba mai walahum fil akhirati, a lahira suna da azaba mai girma. To nan akwai bambanci, wani suna kawo wannan aya game da ahlul bughat, albaghi ko bughat. Ahkamul bughat yana daban da muharaba. Muharaba su ne yan fashi, bughat su ne waɗanda za su ce ba ruwanmu da hukuma, mun ɗauki makami muna yaƙin hukuma, yan tawaye kamar Boko Haram, kamar mayaƙan daji, duk bughat ne. Yan kidnapper bughat ne. Yan IPOB bughat ne, ko da ke su ba musulmai ba ne. To bambancin hukuncin su bughat, in ana yaƙin su a kashe su, amma an kashe su kayan su ba dukiya ba ne, sannan matansu ba bayi ba ne, sannan in sun ajiye makami to la yutalibuna bidamin wala mal. In sun da ajiye suka yi saranda, to shikenan ba za a ce ai kun kisa ba, ba za a ce kun sata ba, shikenan yafiya ake so, ana son a yi kamar yadda lokacin Gowon da Ojukwu ya tawaye ko aka yaƙe shi ba, da suka yi saranda me aka ce? No, no winner no vanquish. Ba za a ce a ka kashe wane ba, domin sun cutar da mu fa sosai. Sojan mun sun kama idan shi suke cirewa su yanke mai kunne.
Amma duk da haka aka ce ku zo ma ba ku kayan ku, domin baghi ne, baghi sun fita daga mulki. Ba shi ne amroba ba, amroba daban, wal bughat daban. To abinda muke fama da su mutanen daji nan bughat ne, mutanen wannan me yake da suna Boko Haram yan bughat ne, inda za su aje bindiga sai a shi kenan, ba la yutalabuna, ba za a ce a kun kisa ba, shikenan ku zo ku bari. Ina fata za su ji wannan abun su bar wannan abu,
Allah ya sa haka.
Su dawo su shiga cikin al'umma, mu haɗa kanmu gaba ɗaya. Allah ya shirya da mu. Ilal ladina tabu.
Waɗanda suke tafiya a karmakallahu, kamar ƙungiyar da ke haɗuwa sai su je sai su yi fashi. Shin idan aka kama su duka gabaki ɗaya kashe su za a yi ko kuma sai wanda ya kisa?
O in jama'a suka Shi yasa aka ce al-imam mukhayyar.
Jama'a kamar yadda suke yin.
Sai su zo sun yi jama'a ne a ce 20 sun je sun yi fashi, wani ya kisa wani, liman zai ce to kai me kai ka? Ya ce wallahi ni ban yi kisa ba. Me yasa? Ni muna zuwa amma bana kisa. Wannan kuma shi ya kashe, kai mutum nawa kashe? Kaza na kashe. Shi kisa yake yi. To kun ga ana iya bashi, kai bai za a yanke hannunka, kai kuma za a kashe ka. Liman mukhayyar, wato za a bashi zaɓi ya duba ahwal ɗinsu, kowa ya mishi abin da ya dace. In kuma na so ya kashe su duka, liman zai iya cewa duk a kashe su, tunda dai kun kashe mutum. To in ba yin wannan hukunci, to ƙasa dole ta lalace. Allah ya tsare mu. Illal ladzina tabu.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
To illal ladzina tabu, wayannan masu fashi in dai an samu wannan hukunci a yi musu, sai dai mai wayanda suka tuba minal muharibina wal qutta, masu wannan yaƙin Allah da manzon shi da kuma masu tsare hanya, min qabla an taqdiru alaihim, kafin ku samu iko a kansu, da kansu suka bari suka samu liman suka ce wallahi mu yan fashi ne amma mun tuba. Fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani fa Allah mai yawan gafara ne lahum ma ataw ga abin da suka kawo da suka yi na fashi, rahimun mai jinkai bihim, yani abbara bizalika duna ko fala tahuddu li yufidu annahu la yasqut anhum. Wato Allah ya kawo wannan ne fala tahudduhum, saboda ka kuma su haddi, domin ya nuna cewa annahu la yasqut anhum bitawbati illa hududillah. An kawo cewa Allah mai gafara ne mai rahimci ne don ku sani fa laifi wurin Allah ya sauka, duna huququl adamin, amma banda haƙƙin bani adam. Fa idza qatala, in wani ya kisa, wa akhadha ma la ɗauki dukiya, yuqtalu, za a kashe shi, wa yuqta'u, kuma za a yanke mai hannu, wala yuslabu, amma ba a kere su. Wala tufidu tawbatuhu ba'da al-qudrati alayhi shay'an, saboda ka tubar da yi bayan samun shi an same shi an kama shi ne ba ta amfani. Misali amro ba aka kama shi yana robbery, don ya ce na tuba, tubar shi ba ta da amfani. Wa huwa ashabu qawlai Shafi'i wa Malik, shine mafi ingancin magana biyu na Shafi'i da Malik cewa tubar su in an kama su ba ta amfanin su. Nan za a tsaya ba, saboda haka in sun tuba to ana iya gafarta musu. To su wayannan yan daji da yan Boko Haram in sun tuba to la yutalabuna bidamin wala ma, su ba za a ce za a kama su ba, domin a samu mai sauƙin abin da muke ciki. Ga bawan Allah daga Zamfara kake ba? Yaya sha'anin yaƙin nan a cikin Zamfara, ya yi sauƙi ko yana nan ba sauƙi? Eh? Yana nan. Abin da sa na tambaye ka, domin wato Allah ya jarabe mu da malamai. Allah ya jarabe mu da malamai. Malamai ne ake ƙoƙarin yanzu hukuma ta sassabto ta gane wayannan bughat a yi sulhu da su shine maslaha. Federal ta gane haka.
Kuma mu shi muka so.
A ba tsama kai kaji. Federal ta gane a yi sulhu da su. Sai suka ce to wannan sulhu bari a samu malamai a tara su a gaya musu a yi sulhu da mutanen nan zai yi sulhu. Sai aka samu su malaman ba su fahimta ba, suna cewa za a yi sulhu da ɓarawo.
Su da abinda suke so a yi 'yan banga kamar yadda gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara suka yi, askarawa a yi su su murƙushe su. Domin na ɗaya ba sa da ilimin security ɗin, ba san kuma abin da iyakan abin da sojojinmu za su iya ba, ba sani ba. Kuma ba san cewa sulhun nan yana yiwuwa ba. Sannan kuma ba san cewa cutar ɓangare biyu ne, kamar yadda suke cutar da al'umma su ma ana cutar da su, ɓangare biyu ne. Amma an shiga da sulhu, a kira su a yi sulhun da ya dace da su, to wannan zai kawo mana sauki. Ita federal government ta gane haka kuma tana ɗaukar mataki, amma kuma state government ita kuma ta juya. Lokacin wancan zamanin da muka je Zamfara, state ɗin ne take so, muka je Niger, state ɗin ne take so, amma federal ta ƙi. To amma yanzu federal ta gane tana so a yi, kuma su gwamnonin ne su me wai kuma su suke ƙi. Mu ci gaba da kisa, kashe juna. Mutum shasa inda sha'anin economy ne, malaman musulmai in ba economy ya karanta ba kai ya sa bakin shi. In maganar security ne, malamin islamiyya kakka sa bakinka maganar security. Maganar likitanci, in ba likita bane kai kakka sa bakinka likitanci. Me yasa kuke sa bakinku a komai? Kuma su hau mimbari, abinda ba su gane ba su zo su kala shaɓa shi. Me zai hana a yi sulhu? An yi sulhu, kuma akwai wuraren da aka yi sulhu, akwai inda mutane har sun bari an yi noma, akwai inda aka yi sulhu. Sannan mutane nan duk ba su wuce a tattara su ba a yi abin da za a yi. Saboda haka muna murna da abubuwan da aka yi na yin ministry na kula da dabbobi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, domin cikin kokensu mutanen nan, cikin kokensu jami'i zai zo ya kama mu a kulle, kuma in sun tafi a ce ku kawo shanu beli. Yau in suna da ministry da minista, ina ba da shawara wannan ministry ɗin nan ta buɗe security department. Duk wani makiyayi wanda aka zalunce shi, kowa ya zalunce shi, hakimi ne, ɗan sanda ne, soja ne, air force ne, kowa ya cuce shi, wannan ministry ya zama tana da department su kawo ƙara a neman musu kayansu. Domin in gwamnati ce, minista ko famsa ko bai da ba zai shiga ba, zai je cantonment, yayin makiyaya nan kuka kama a gansu, ina kes ɗinsu. Wannan zai tsayar da yakin insha Allah, domin sun samu baki. Amma su wayannan 'yan kanzagi a yi yaƙi ya yaƙi, alhali ba su za su yaƙin ba, kuma ba sani ba, ga mutane na an koro su da gonakinsu, yara na cin wahala. To kuma yaƙi yadda ku sani, alharbu sijal, ba yawan mutane ba ne, harbu ba yawa ba ne. Allah na jaraban kowa, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah ke ba wanda yake so nasara. Saboda haka mu abin da muke so, duka wani abu na fitina a arewa nan gaba ɗaya mu zama 'yan uwa. Na ɗaya, musulunci ya haɗa mu, ƙasa ta haɗa mu. Saboda haka mu zauna, duk wanda ke cikin arewan nan, musulmi da wanda ba musulmi ba, sannan kuma ƙabilu daban-daban, a haɗu a zauna lafiya, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan, mu samu wadata, mu samu shugabanni na gari masu tausayinmu. Shine hadafin. Amma in wanda ya ce a zauna yanda ake status quo, yanda ake ku zauna, ku zauna yanda ake yanzu nan, to yanda muke yanzu nan muna fadawa ne, nasqutu fi hawiya, wuta za fada, shafa hufratin minan nar. Na ɗaya, muna kashe juna. Na ɗaya, mun ɓata wa kanmu tattalin arziki.
Sannan kuma na waje zai zo ya ƙara sa faɗa tsakaninmu. Ashe duk abin da zai kawo zaman lafiya da sulhu tsakanin mutane shine shari'a Allah nan take. Su muna fata wayannan gwamnoni su ɗauki wannan ibra kafin su zo akwai su gwamnonin da suka yi. Kuma sulhun nan mu mun shiga daji mun gani, mun saurari kokensu, mun ga abu ne wanda yake yiwa. Wallahi akwai wani saurayi da ya ji ana maganar sulhun nan sai ya ce to in haka ne wayannan dubban da muke cikin daji mu sake su mana, wato su fara nuna. Sai na gane ma ashe mutanen da ke daji kawai Allah kaɗai ya san da su inda aka kama. Kuma wani lokaci ma in an kama su cikin sharuɗansu sai su ce ga wane da wane da wane da wane kuma namu kun kama ku sake, za mu sake naku. Wannan bai nuna maka yaƙi ba ne? Sannan wani lokaci in an je neman wane da wane nasu nan da aka kama, in an je nema sa cap an riga an kashe shi. Saboda haka muna faɗa abun nan ne don mu kare kanmu. Ku tsaya ku sani, wallahi yanzu mun kai wani ƙarshen zamani, ba mai kula da maslaha ka sai kai. An ce ba ƙumban da zai so sama kai, ba mai menene, ba ƙumban da za ta so sa maka fatar ka sai taka. Saboda haka muna yin wannan abun ne da kishin ƙasanmu, da kishin addininmu, da kuma tausayin bil'adam. Tausayin bil'adam. Wallahi inda babu wayan abu imani da tausayin bil'adam da wannan, sai mutum yanzu ne lokacin da zaka naɗe kafanka ka dinga dariya kana ganin mutane suna cikin me? Suna cikin masifa. Ko wani zai nuna mun yatsa ya ce hadda kai. To amma tausayin mutane, kuma imani da ran tashin kiyama, kuma akwai taimakon da zaka iya yi ka dan gudunmuwa da zaka bayar don a taimakawa. In ba haka ba sai a bar mutane bi ma kasabat aidihim, da abin da hannayensu jawo, su ci gaba da cikin bala'i da suke ciki. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Amin amin.
Malam, muna roƙon addu'a.
Addu'a ba? To Allah ya kawo mana sauƙi.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Dala da
Da zinare duk sun yi sama, sun ɗaga.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Mandara, wanda yake kawo, Allah ya mai rasuwa ɗazu. Mun fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mai rahama. Janar Abdulkadir ya ce don Allah ƙarasa wannan mata addu'a wadda aka kashe jiya. Mijin ya fafita kenan, bai wuce minti 10 ba su wa'annan suka je suka same ta suka caccaka mata wuka a Tudun Wada. So don haka to ba a sani ba, a karamka Allah ya ce da Allah ƙara sa ta addu'a, Allah kai mata rahama. To dukkaninmu Allah kai mana rahama. Sallu ala nabi.
Yi salati ga Annabi Muhammad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Na farko dai, malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah Ubangiji ya baka kariya irin tashi, kuma Allah ya baka isibati. Allah ya kare ka daga dukkan sharrin mahasadanka da maƙiyanka. Mu ma wannan makaranta, Ubangiji Allah ka bata kariya irin taka. Ya Allah ka ba mu haɗin kai. Kuma ina kira ga shugabannin ƙasa da security da 'yan siyasan manya-manya, ya Allah, don Allah, don son Annabi, ku fahimci abin da malam yake faɗa. Ku yi ma malam kyakkyawar fahimta, ku yi gyara a ƙasar nan, a ba shi goyon baya domin a yi gyara a ƙasar nan. Hali ya kai inda ake shiga. Allah Ubangiji ya ba mu masu kyakkyawan hankali da tunani su yi tunani da abin da malam yake kiransu a kai, ya ba su iko su yi aiki da shi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir. Waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ka gafarta masu. Mu kuma da muke akan hanya, in tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Allah ka ba mu haƙuri da junan mu. Allah ka albarkaci wannan makaranta, ka sa mata albarka. Duk wani sharri da ke cikin ta, Ubangiji Allah ka fitar mana da shi. Alkhairin da baya ciki, Allah ka shigo mana da shi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ka kare mu daga sharrin makiya da masu hasara da munafukai. Ya Allah ka kare mu daga sharrin su. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.